A wannan zamanin babu zamanin da ake samun dayyuth irin wannan zamanin namu. Ka duba suturar da 'ya'ya ke sawa. Wani da kansa zai ɗauki 'ya'yansa ya kai su makarantar zamani inda za a lalata tarbiyyarsu saboda za su koyi Turanci da mathematics. Don Allah, za a je Turanci, za a je aljanna da Turanci? Za a je aljanna da mathematics? Ba zai yiwu ba. Wajibi ne mu kauce wannan. Kuma in mun sani, ai ga ko aya: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, cikin Suratul Tahrim aya ta 6. Ai wannan ma a fili take. Allah ya ce ku kare iyalanku daga shiga wuta. Idan kuma uba yayi dukkan ƙoƙarinsa ne ya gyara 'ya'ya, duk abin da ya dace a yayi, amma 'ya'yansa ba su gyara ba, har suka kauce suka saba wa Allah suka shiga wuta, a nan wannan ba zai kai shi wuta ba, saboda annabi ma daga cikin annabawan Allah an samu ɗansa da bai yi imani da Allah ba. Ya kira shi ya ce, "Ka zo ka bi ni, ka zo ka bi ni." Ya ce, "A'a, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih." Cikin Suratu Hudu aya ta nawa? 46. Allah ya maka albarka, haka ne, aya ta 46. Kaga annabi ne na Allah ya ce innahu min ahli, yana faɗa shi wannan ɗansa ne. Allah ya ce bai daga ciki, aka kore. Kaga a nan ba za ka zargi annabi ba. Wannan ke bayyana shiriya ta Allah ce, amma ƙoƙarin sanya dokoki da kula da 'ya'ya kuma wajibi ne a kanmu. Yin effort ɗin shine namu, amma sakamakon ba mu da iko, sai abin da Allah Ta'ala ya so shine zai iya faruwa. Don haka in baka so ka shiga wuta, ka kula da iyayenka suna sallah ko ba sa yi, kayan da suke sawa a jikinsu ya dace da addini ko bai dace ba, ƙawayensu da suke tafiya da su sun dace ko ba su dace ba, abokanan sun dace ko ba su dace ba, gashin kansu da suke sawa ya dace da abin da shari'a ta yadda ko bai dace ba, man da suke shafawa wanda shari'a ta yadda da shi ne ko ba wanda shari'a ta yadda da shi ba. Komai a kula, a riƙa kula da wayoyinsu, musamman wannan intanet da muke gani. Double edged sword ne, takwabi ne mai fiska biyu, ko a yi aikin alheri da shi ko a yi aikin sharri. Unfortunately, a society mu an fi gabatar da aikin alheri da shi gaban fiye da yin ayyuka na alheri, an fi damuwa da shi da sharri. So wajibi ne uban da bai so dalilin ‘ya'ya ya je wuta sai ya kiyaye irin waɗannan al'amura ne zai kuɓutar da kansa daga wuta. Ni da ku, Allah Ta'ala ya kuɓutar da mu daga wuta, ya sa aljanna ita ce makomarmu. Wallahu a'alam. Arama za mu tashi. A wannan zamanin babu zamanin da ake samun dayyuth irin wannan zamanin namu. Ka duba suturar da 'ya'ya ke sawa. Wani da kansa zai ɗauki 'ya'yansa ya kai su makarantar zamani inda za a lalata tarbiyyarsu saboda za su koyi Turanci da mathematics. Don Allah, za a je Turanci, za a je aljanna da Turanci? Za a je aljanna da mathematics? Ba zai yiwu ba. Wajibi ne mu kauce wannan. Kuma in mun sani, ai ga ko aya: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, cikin Suratul Tahrim aya ta 6. Ai wannan ma a fili take. Allah ya ce ku kare iyalanku daga shiga wuta. Idan kuma uba yayi dukkan ƙoƙarinsa ne ya gyara 'ya'ya, duk abin da ya dace a yayi, amma 'ya'yansa ba su gyara ba, har suka kauce suka saba wa Allah suka shiga wuta, a nan wannan ba zai kai shi wuta ba, saboda annabi ma daga cikin annabawan Allah an samu ɗansa da bai yi imani da Allah ba. Ya kira shi ya ce, "Ka zo ka bi ni, ka zo ka bi ni." Ya ce, "A'a, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih." Cikin Suratu Hudu aya ta nawa? 46. Allah ya maka albarka, haka ne, aya ta 46. Kaga annabi ne na Allah ya ce innahu min ahli, yana faɗa shi wannan ɗansa ne. Allah ya ce bai daga ciki, aka kore. Kaga a nan ba za ka zargi annabi ba. Wannan ke bayyana shiriya ta Allah ce, amma ƙoƙarin sanya dokoki da kula da 'ya'ya kuma wajibi ne a kanmu. Yin effort ɗin shine namu, amma sakamakon ba mu da iko, sai abin da Allah Ta'ala ya so shine zai iya faruwa. Don haka in baka so ka shiga wuta, ka kula da iyayenka suna sallah ko ba sa yi, kayan da suke sawa a jikinsu ya dace da addini ko bai dace ba.
Ƙawayensu da suke tafiya da su sun dace ko ba su dace ba? Abokanan sun dace ko ba su dace ba? Gashin kansu da suke sawa ya dace da abin da shari'a ta yadda ko bai dace ba? Man da suke shafawa, wanda shari'a ta yadda da shi ne ko ba wanda shari'a ta yadda da shi ba? Komai a kula, a riƙa kula da wayoyinsu, musamman wannan intanet da muke gani. Double edged sword ne, takwabi ne mai fiska biyu, ko a yi aikin alheri da shi ko a yi aikin sharri. Unfortunately, a society mu an fi gabatar da aikin alheri da shi gaban fiye da yin ayyuka na alheri, an fi damuwa da shi da sharri. So wajibi ne uban da bai so dalilin ‘ya'ya ya je wuta sai ya kiyaye irin waɗannan al'amura ne zai kuɓutar da kansa daga wuta. Ni da ku, Allah ta'ala ya kuɓutar da mu daga wuta, ya sa aljanna ita ce makomarmu. Wallahu a'alam. Arama za mu ta a wannan zamanin, babu zamanin da ake samun dayyuth irin wannan zamanin namu. Ka duba suturar da 'ya'ya ke sawa. Wani da kansa zai ɗauki 'ya'yansa ya kai su makarantar zamani inda za a lalata tarbiyyarsu saboda za su koyi Turanci da mathematics. Don Allah, za a je Turanci, za a je aljanna da Turanci? Za a je aljanna da mathematics? Ba zai yiwu ba. Wajibi ne mu kauce wannan. Kuma in mun sani, ai ga ko aya: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, cikin Suratul Tahrim aya ta 6. Ai wannan ma a fili take. Allah ya ce ku kare iyalanku daga shiga wuta. Idan kuma uba yayi dukkan kokarinsa ne ya gyara 'ya'ya, duk abin da ya dace a yayi, amma 'ya'yansa ba su gyara ba har suka kauce, suka saba wa Allah, suka shiga wuta, a nan wannan ba zai kai shi wuta ba, saboda annabi ma daga cikin annabawan Allah an samu ɗansa da bai yi imani da Allah ba. Ya kira shi ya ce, "Ka zo ka bi ni, ka zo ka bi ni." Ya ce, "A'a, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih." Cikin Suratu Hudu aya ta nawa? 46. Allah ya maka albarka, haka ne, aya ta 46. Kaga annabi ne na Allah ya ce innahu min ahli, yana faɗa shi wannan ɗansa ne. Allah ya ce bai daga ciki, aka kore. Kaga a nan ba za ka zargi annabi ba. Wannan ke bayyana shiriya ta Allah ce, amma ƙoƙarin sanya dokoki da kula da 'ya'ya kuma wajibi ne a kanmu. Yin effort ɗin shine namu, amma sakamakon ba mu da iko, sai abin da Allah ta'ala ya so shine zai iya faruwa. Don haka in baka so ka shiga wuta, ka kula da iyayenka suna sallah ko ba sa yi, kayan da suke sawa a jikinsu ya dace da addini ko bai dace ba, ƙawayensu da suke tafiya da su sun dace ko ba su dace ba, abokanan sun dace ko ba su dace ba, gashin kansu da suke sawa ya dace da abin da shari'a ta yadda ko bai dace ba, man da suke shafawa wanda shari'a ta yadda da shi ne ko ba wanda shari'a ta yadda da shi ba. Komai a kula, a riƙa kula da wayoyinsu, musamman wannan intanet da muke gani. Double edged sword ne, takwabi ne mai fiska biyu, ko a yi aikin alheri da shi ko a yi aikin sharri. Unfortunately, a society mu an fi gabatar da aikin alheri da shi gaban fiye da yin ayyuka na alheri, an fi damuwa da shi da sharri. So wajibi ne uban da bai so dalilin ‘ya'ya ya je wuta sai ya kiyaye irin waɗannan al'amura ne zai kuɓutar da kansa daga wuta. Ni da ku, Allah ta'ala ya kuɓutar da mu daga wuta, ya sa aljanna ita ce makomarmu. Wallahu a'alam. Arama za mu ta a wannan zamanin, babu zamanin da ake samun dayyuth irin wannan zamanin namu. Ka duba suturar da 'ya'ya ke sawa. Wani da kansa zai ɗauki 'ya'yansa ya kai su makarantar zamani inda za a lalata tarbiyyarsu saboda za su koyi Turanci da mathematics. Don Allah, za a je Turanci, za a je aljanna da Turanci? Za a je aljanna da mathematics? Ba zai yiwu ba. Wajibi ne mu kauce wannan. Kuma in mun sani, ai ga ko aya: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, cikin Suratul Tahrim aya ta 6. Ai wannan ma a fili take. Allah ya ce ku kare iyalanku daga shiga wuta. Idan kuma uba yayi dukkan kokarinsa ne ya gyara 'ya'ya, duk abin da ya dace a yayi, amma 'ya'yansa ba su gyara ba har suka kauce, suka saba wa Allah, suka shiga wuta, a nan wannan ba zai kai shi wuta ba, saboda annabi ma daga cikin annabawan Allah an samu ɗansa da bai yi imani da Allah ba.
Ya kira shi ya ce, "Ka zo ka bi ni, ka zo ka bi ni." Ya ce, "A'a, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih." Cikin Suratu Hudu, aya ta nawa? 46. Allah ya maka albarka, haka ne, aya ta 46. Kaga annabi ne na Allah ya ce innahu min ahli, yana faɗa shi wannan ɗansa ne. Allah ya ce bai daga ciki, aka kore. Kaga a nan ba za ka zargi annabi ba. Wannan ke bayyana shiriya ta Allah ce, amma ƙoƙarin sanya dokoki da kula da 'ya'ya kuma wajibi ne a kanmu. Yin effort ɗin shine namu, amma sakamakon ba mu da iko, sai abin da Allah Ta'ala ya so shine zai iya faruwa. Don haka in baka so ka shiga wuta, ka kula da iyayenka suna sallah ko ba sa yi, kayan da suke sawa a jikinsu ya dace da addini ko bai dace ba, ƙawayensu da suke tafiya da su sun dace ko ba su dace ba, abokanan sun dace ko ba su dace ba, gashin kansu da suke sawa ya dace da abin da shari'a ta yadda ko bai dace ba, man da suke shafawa wanda shari'a ta yadda da shi ne ko ba wanda shari'a ta yadda da shi ba. Komai a kula, a riƙa kula da wayoyinsu, musamman wannan intanet da muke gani, double edged sword ne, takwabi ne mai fiska biyu, ko a yi aikin alheri da shi ko a yi aikin sharri. Unfortunately, a society mu an fi gabatar da aikin alheri da shi gaban fiye da yin ayyuka na alheri, an fi damuwa da shi da sharri. So wajibi ne uban da bai so dalilin ‘ya'ya ya je wuta sai ya kiyaye irin waɗannan al'amura ne zai kuɓutar da kansa daga wuta. Ni da ku, Allah Ta'ala ya kuɓutar da mu daga wuta, ya sa aljanna ita ce makomarmu. Wallahu a'alam. Arama za mu tashi.